Bismillahirrahmanirrahim. Ai dai mu gani. Babi na 35. Suna gaisawa da Kabiru, ni kuwa na nufi kicin ina zubo musu abinci. Na haɗa musu da ruwan randar Inna mai sanyi na kawo musu. Yara suka ce sun ƙoshi. Kabiru ya kalle su ya musu fillanci. Ban san me ya ce musu ba. Sai kawai muka ga sun buɗe kwano sun fara ci tare da shi. Inna ta kalli Kabiru ta yi murmushi ta ce, "Yanzu nan har a zaman Turai ɗin ma sai da ka koyar da su fillanci?" Ya yi murmushi ya ce, "I Inna, ai don kar su mance da asalinsu ne." Ta ce mishi, "Ka kyauta." Inna da Kabiru Modibbo suna hirarsu wacce yawancinta ta bayan saduwa ne. Ni kuwa sai kallon yarana nake yi. Su dai 'yan matan kamar su ɗaya da babansu. Babu wani abin da suka ɗauko nawa. Sai ƙwayar idona, shi kuwa Modibbo komai nashi irin nawa ne. Har idon, har hancin, har bakin, kalar jikin shi ne kawai ya daidai da na 'yan uwan shi kenan. Ta inda ya kama da Kabiru kenan. Hira ta yi nisa tsakanin Inna da Kabiru har tana ba shi labarin ganin da na yi wa Lari da abubuwan da suka faru duka. Bai wani nuna alamar tausayawa ba. Ya ce, "Abin da ya kamace ta kenan. Inna, ai iyaye sun fi gaban wasa. Ba gani ba ina son zuwa in maida aurena da Rahina, amma lafazin da babana ya yi na bai yarda in maida auren ba sai ya hana ni zuwa. Na jira har sai da na samu muka rabu lafiya tukunna." Da sauri Inna ta tambaye shi, "Rabuwa lafiya kamar yaya?" Ya ce, "Ai ya rasu, yanzu ma zuwa na yi sadakar 40. Na zo lokacin rasuwar muka karɓi gaisuwa, ban zo na yi maganar maida auren a lokacin ba, don kar 'yan uwana su ce daga mutuwar shi na zo na ce bari in haƙura har a yi 40 tukunna." Inna ta yi mishi ta'aziyya ya amsa, suka ci gaba da zancensu. Da zai tafi sai ya ce mata, "Inna, zuwa ne don in maida aurena da matata uwar 'ya'yana. Ko da ma can rabuwar da muka yi ba laifinmu ba ne, sharrin wannan muguwar ne, ta kuma game da abin da ya dace da ita. Ni kaɗai na san irin cutar da ta yi mini. Tana gidana tana samartaka da 'yan uwana maza. Ina kallon ta ban ce komai ba, tun da dai ni kam ban taɓa shiga harkar ta ba. Na kuma san babu abin da zan yi da ita. Da dai na ga kawai za su ƙure haƙuri na in yi magana, sai kawai na kwashi 'ya'yana na yi tafiyata da su. Na bar musu gidan su yi abin da suka ga za su yi a ciki. To ga ƙarshen yanda ya zamo. Don haka a yanzu na zo ne gabanki Inna, ina roƙonki ki sa baki cikin maganar don kar in samu wata matsala. Ko da ma can dai na san kin mara min baya. To balle kuma yanzu da ta rigayi ta zama uwar iyali, ta dawo shi ma Modibbo ya samu nashi ɗan uwan." Inna ta yi murmushin jin maganar tashi, alamar dai ta ji daɗi, ta ce mishi, "To bari shi yayan naku ya zo zan yi mishi maganar in ji abin da zai ce." Kabiru ya maza ya ce mata, "Ai daga nan ma can gidan shi za ni, don ba ɓata lokaci nake so ba cikin lamarin." Ta ce, "To shi kenan, in ka je na ji yanda kuka yi." Ya ce, "To shi kenan." Da ya tashi zai tafi dukiya mai yawa ya ajiye wa Inna. Ta ce a'a, ba za ta karɓa ba. Ya ce, "To Inna, ni kam ai ba ni na baki ba. Modibbo ne, in kuma fushi kika yi tuntuni bai zo ya kawo miki kuɗin cefanen ba, sai in ce su Aisha su taya ni mu baki haƙuri." Inna ta yi murmushi ta shiga yi mishi godiya. Ya tasa 'ya'yan shi suka fita, ni kuwa sai na bi bayan su don in yi musu rakiya. Muna fita ya ja ya tsaya yana kallo na cikin fara'a da murmushi. "Wannan mummunar ramar taki na san ba za ta rasa nasaba da matsanancin kishin ki ba. To kina ji, na gaya wa Inna ban taɓa auren ta. Ni naki ne Rahina, ke matata ce. Ke mata ce mai albarka. Kowa ya aure ki sai ya haihu, har da wannan buzun mai shayin. Raina ya ɓaci ƙwarai sanda na ji auren, sai dai ya zama dole in yi haƙuri. Don na san kin yi ne don mu gyara aurenmu. To ina cikin talalar da babana ya saka min, amma ta ƙare. Yanzu na zo za ki koma gidanki da iyalinki da komai. Babu wanda zai sake shiga tsakaninmu. Za ki kuma yi amarci ba wanda kika yi ba a zuwanki gidan na farko. Sai dai ki shirya. Kina isowa wani bebin nake son gani, ina son sabon bebi. Kin san wancan na wancan sakaran mai shayin ma nawa ne, tsautsayi ne kawai ya sa ya tafi can wurin." Na kalli Kabiru Modibbo na yi murmushi. Cikin zuciyata na ce wannan kam na wada ne, ya kuma tafi da abin shi. Sai dai kalma ga naka nan kana tare da su. Ina ma dai a ce ina da halin komawa gidan naka, to da na fi kowa farin ciki. "Baki ce komai ba amarya, ko kina son kuɗi ne?" Na yi maza na ce mishi, "A'a, in dai har zan dawo gidanka to me zan yi da kuɗin nan?" Ya ce, "To shi na gani." Sunkuyawa na yi na daidaita tsayina da na Modibbo. Na kai bakina daidai kunnen shi ina yi mishi magana cikin raɗa. Na ce mishi, "Kalle ni ka ƙara kallo na Modibbo. Kalle ni ta yanda za ka riƙe a zuciyarka cewar kai ɗin.
Kama da mamanka kake yi. Ka kuma sake riƙewa cewar zuciyarka cewar ni ɗin ina son ka. Tare da 'yan uwanka, kar ka manta, ko da ban samu damar sake ganin ku ba cewar mamanku tana son ku. Zuba min ido yaron yayi yana kallo na, yayin da na miƙe na kalli Kabiru Modibbo na ce mishi, kai ne mafi alkhairin abin da na samu a rayuwa. Na gode maka da ka so ni tun farkon ganinka da ni. Ka so ni ka cece ni a hannun Lari, ka kuma zamo uban 'ya'yana, na gode. Da sauri ya kwashi 'ya'yan shi ya zuba su a cikin mota sannan ya sake juyowa yana kallo na. Cike da wata magana ne a cikin zuciyarki? Na ce mishi babu. Ya ce to ki yi maza ki rage wannan ramar taki in ma ni ne damuwarki. To ga ni na iso. Shi kenan magana ta ƙare sai a bar maganar. Na ce mishi to. Ya shiga mota yana faɗin zuwa rana ita yau dai an gama komai. Na ce mishi i. Ya shiga motar shi suka tafi. Ban iya shiga gida ba sai da na tsaya a zaure na yi kuka, saboda na san ba ni da halin komawa gidan Kabiru Modibbo. Da larurata in zauna tare da 'ya'yana, abin da na yi ta buri har ya sanya ni na yi auren kisan wuta da wada. Zuwan Kabiru biyu wajen Yaya Buhari kan maganar mai da aurena da shi. Haka nan Inna babu yanda bata yi da shi ba kan maganar yaƙi. Ya ja ya tsaya kan cewar Kabiru Modibbo ya je ya yi ta bin umarnin mahaifin shi na cewar bai yarda ya maida ni ba. To ya bi umarnin har bayan mutuwar shi. Kabiru ya yi nadamar furta wannan magana da ya yi. Ni kuwa da na ga hankalin shi ya tashi, sai na yi nufin gaya mishi gaskiya. Ran nan ya sake dawowa wurin Yaya Buhari. Kan ya gan shi sai na fita na same shi. A dalilin Yaya Buharin baya gida. Muna gaisawa na kalle shi na ce mishi, ka yi haƙuri kawai Kabiru ka bar zuwa ba zai yiwu in cuce ka ba. Tun daga zuriya a tsakaninmu in dai hakan kuma ban ga ribar da na ci ba. Ya kalle ni ya ce me kike nufi? Na kwashe zance duka na gaya mishi. Maimakon ɓacin rai da baƙin ciki sai ga Kabiru yana murna. Wai na taimaki rayuwar shi da ta 'ya'yan shi. Ya yi min godiya ya kuma ce duk lokacin da nake buƙatar kuɗi in gaya mishi zai sa a bani. Na ce to, tausayin kaina ya ƙara kama ni. Farin cikin gaya mishi gaskiyar da na ga yana yi ban cuce shi ba, na liƙa mishi alaƙaƙai. To ni kuma kowa ya liƙa min? Tambayar da ta zo zuciyata kenan. Yaya Buhari ya dawo na gaya mishi yadda muka yi da Kabiru Modibbo. Ya yi shiru nuna alamar tausayawa. Washegari da sassafe ya tasa ni a gaba ya kai ni makarantar Islamiyya. Ina fara zuwa makaranta na ɗan soma jin sauƙin damuwata, don kullum zan ji wa'azi. Nan da nan kuma na yi sabo da mutane. Malamanmu ma suka san ni har na yi mutunci sosai da wata malama. Malama Sabuwa wacce ta ce min ta san ni tun ina budurwa. Ta ja ni a jikinta sosai, babu halin ta ganni na yi shiru na zurfafa cikin tunani. Sai ta ce min menene damuwarki Rahina? In ce mata babu. Ran nan dai ta ce min na riga na daɗe da saninki. Na san kina cikin damuwa ba sai kin gaya min ba. Ban dai san menene damuwar taki ba, kuma ba na buƙatar sani. Amma zan baki shawara ki yawaita istighfari. A yanzu sau nawa kike yi a yini? Na kalle ta na gaya mata gaskiya ba na yi. Ta zuba min ido cikin kaɗuwa da mamaki ta ce, bai yiwuwa mu zauna ba ma tuba don kowane lokaci a cikin aikata saɓo muke. Don haka ki yawaita tuba, kina kuma yi wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam salati. Na ce mata to, tun da na wuni ina yin istighfari a zuciyata sau ɗaya ban sake yarda na fasa ba, saboda daɗin shi da na ji. Tuni na ɗimance shi tare da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da kaina ba sai an gaya min na samu sauƙi mai yawa a zuciyata ba. A kowane lokaci nakan wakilta mai kowa mai komai ne akan al'amurana. Ban yarda in zauna zuciyata tana saƙa min wai abin da ya dace in yi da na ji za ta fara, sai in kama ɗayan biyu, ko dai istighfari ko kuma salati. Shi kenan sai ta haƙura ta yi shiru ta huta da yawan kai kawo. Ni ma ta bar ni in huta da cajin da take sa ƙwaƙwalwata tana yi. Maganar Surajo ne dai na kasa maganinta. Kullum na tuna shi kuka nake yi har in gaji. Ga tsofaffin iyayen shi da kullum sai na je wurinsu. A kullum na je ɗin kuma zai yiwu in fito ba su yi min maganar shi ba. Yaron nan ya tafi shiru-shiru. Daga cewa ba zai wuce wata 3 ba yau gashi ya kai har wata 13 sai biyu. In ɗan yi murmushi cikin ƙarfin hali in ce musu, a'a inna bai yi 13 sau biyu ba, ya dai yi wata 21 ne. Su ce a to muna ce ko ba kya lissafi ne, za ki ce bai yi hakan ba.
In ce musu ina yi, na san ya kai don ina riƙe da ranar tafiyar tashi. A wannan lokacin kullum a cikin addu'a nake, kullum a cikin nafilfilun dare nake. Duk inda na samu wata addu'a karɓa nake yi in zo in haɗa da ta da in yi ta yi. Kullum zan gaya wa malamarmu, "Malama, ki yi min addu'o'inki." Ta yi murmushi ta ce, "Ina sanya ki Rahina." Kullum dai addu'a ta ba ta wuce Sirajo ya dawo ya karɓi amanar iyayen shi da ya bar mini. Ba ni kuma da sauran musulmi da ke da matsaloli iri-iri, Ubangiji ya yaye mana. Yaya Buhari da kanshi yana jin daɗin karatuna, don kuwa a yanzu kullum sai na karantar da yara Alƙur'ani mai girma, ko da safe ko da dare, ya danganta ne da lokacin da muka samu, amma ba ma fashin yi. Ran nan ranar Lahadi ne ban je makaranta ba, ban kuma je gidan malama yin muraja'ar karatun nahawu ba, don shi ke bani matsala a aji, tunda ban taɓa yin shi ba. Gidan innar su Sirajo na yi nufin zuwa in ɗan yi mata kwalemar ɗakinta, don na kwana biyu ban samu na yi mata hakan ba. Don haka sai na yi nufin fara zuwa gidan innata in gaishe su. Cikin sauri in wuce don in na fara zuwa can gidan nata ba zan samu zuwa gaishe su da wuri ba. Ina shiga gida da inna na haɗu ta kwaso ƙasar randarta za ta je ta zubar. Da sauri na yi salati na ce, "Inna, yau wa'adin randar nan ta cika?" Inna ta yi murmushi ta ce, "Wa'adin randa ya cika." Na miƙa hannu zan karɓi ƙasar in je in zubar. Sai ta sake wani murmushi ta ce, "Wuce kawai, ai ga wurin zubar da sharan nan." Na wucewa na ga wani lafiyayyen yaro a tsaye riƙe da wata tsohuwar guduma a hannun shi, wacce tun ƙuruciyata ni ma nake ganin ta a gaida. Na sake yin wani salati, na ce, "Kar dai baƙon rimammen yaro muka yi, ya fasa mana wannan tsohuwar randar tamu mai daddaɗan tarihi." A hankali inna ta sake faɗin, "Baƙon rigimammen yaro kuka yi, ya fasa muku randar garar uwarku." Na ɗan kalle ta na ce mata, "Ɗan gidan su waye?" Ta ce, "To ina na san shi, ganin shi kawai na ya shigo." Haushin yaron ya kama ni, yaya zai shigo gidanmu ya yi mana irin wannan ta'adin? Tsohuwar randar da muke shan ruwan sanyi a ciki. Kai juyo ta nan in ga idonka, ja'iri mai ta'adi. Na yi mishi magana da alamar ɗaga murya kaɗan a ciki. Cikin natsuwa ya juyo ya tsira min ido yana kallo na, tamkar ba wani laifi ya yi ba. Gabana ya ɗan faɗi kaɗan na shiga tunanin inda na taɓa ganin yaron. Ban tuna ba sai kawai na maza na tsuguna a gaban shi. Na kama 'yan yatsun shi da yake tsotso na zaro su daga bakin nashi. Na riƙe su a hannuna ina kallon su. A hankali na sake mai da kallona zuwa wurin inna da ke ta faman kwashe ƙasar randa na ce, "Kai inna, wannan yaron su waye?" Bata ban amsa ba, aikinta kawai take yi. Na ce mata, "Ya yi min kyau inna, farar fatar shi lallausa ce, ga shi uwar shi ta iya kula da yara, duk wata tsafta da yake buƙata yana samun ta." Cikin sauri na sake faɗin, "Ina son yaron inna, ban taɓa ganin yaron da ya kwanta a zuciyata irin shi ba." Na ƙara kallon yaron cikin sha'awa, yanayin shi da natsuwar shi suka ƙara burge ni. A ɗan kallon da na yi mishi na ɗan lokaci kaɗan, na jinjina wa mahaifiyar shi kan tsaftar ta, komai na ɗanta a tsaftace yake. To.